الحمد لله الذي أنار قلوب عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وأشرف المرسلين، سيدنا محمد النبي العربي الأمين، الذي فتح الله به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا، وأخرج به الناس من الظلمات إلى النور، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم البعث والنشور، وعلى آله الطيبين الأطهار وأصحابه الهادين الأبرار ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna yi ma Allah godiya wanda ya nuna mana kuma wannan rana a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Yau muna 5 ga shi wannan wata mai albarka. Hijirar Annabi tana 1443, watan 9. Muna cikin 6 ga wannan wata na Abril, watan 4, miladiya tana 2022, inda yau ma da yardar Allah za mu ci gaba ne inda muka tsaya a cikin tafsir da muke yi a wannan masallaci, wanda dai idan ba a manta ba muna dai cikin wannan sura, Suratul Mu'minun, wadda jiya mun tsaya wato aya ta 53. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 54. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فذرهم في غمرتهم حتى حين. أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين. نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فذرهم في غمرتهم حتى حين. Wato wannan aya ta 54 bayan ta zo ne bayan ayoyin da suka gabata a jiya, wanda mun ce cikin wannan sura daman Allah ya yi mana bayanin ƙissoshi na annabawa, wanda jiya a jimilce a dunkule mun ji ƙissoshi na annabawa mayya-mayyan bayan Allah wanda Allah aika wajen mutanensu, wayanda ba su ba da gaskiya ba, Ubangiji Allah ya hallaka su. A jiya mun ji wannan bayani. To mun shigo cikin kuma bayanin Yadda Allah ya nuna mana su wayannan bayansa na kirki, annabawa, mutane ne wanda aka sani da cin halal da aiki na kirki, kuma duka abin da suke kira ɗaya ne, kuma dukansu su abin da suka zo da shi har Allah karɓi rayuwarsu suna a kansa, kuma sun mutu a kansa. A jiya mun ji wannan bayani. Matsala tana samuwa ne bayan in sun tafi, bayan Allah karɓi rayuwarsu, to waɗanda ake bari da wakilcin wannan abin da ma'aika suka zo da su, nan ne ake samun matsala. Jiya mun ji irin abubuwan da suke faruwa wanda suke hana ruwa gudu, suna kawo cikas cikin lamarin addininmu, irin saɓanin da addakwai da rashin jituwa da rashin saurara ma juna da rashin fahimtar juna. To wannan shine matsalolinmu daman a cikin addini, wanda kuma kamar yadda muka ce abun ana yin shi ne don a rikitar da shi wannan addini, a sa mutane shakku, a kawo kuma ɓaraka a cikin addini. Don haka wasu waɗanda yake magautan musulunci, wanda ba ruwansu da addinin nan, suna so su ga kar musulmi su haɗa kansu, su ne kullum suke cikin wannan aiki. Sun sa kuɗinsu, sun sa ƙarfinsu, sun sa iliminsu, suna nan suna ta yi. Ba dan da Allah ma ya ɗauki ɗawainiyar zai kare wannan addini da ba mu zo ba muka tardo shi. Dan ya ce ko sun so ko sun ƙi, to sai an ga wannan addini na tahiya. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq li yuzhirahu ala ad-din. Allah shi ya alkawalin shi addinin nan sai ya kai shi inda baka tsammani. Cikin ana ta yi mishi zagon ƙasa, amma kaga tafiya yake. Inda da can ba a san shi ba, yanzu can ne yake ɗago kai. Da ƙasashen nan, mayya-mayyan ƙasashen nan na duniya wanda suke ji da kansu ga dukiya, ga ilimi, ga ƙarfin iko, to yanzu su da kansu matsalolin da suke gani shine yadda addinin nan yake ratsa cikinsu. To kaga nan ne daɗa tashin hankalin yake. Da lokacin da ake ta jihadi ana zuwa, in ba su musulunta ba to ga jihadi za a yi. To yanzu an ji sun kama komi da komi, sai Allah kuma yana kai abin ta yadda ba su tamma. Tunda Allah ya nufin sai ya kai shi ko ina da ko ina wannan addini, ko kin ko sun so ko sun ki, sai ya shiga. Da haka ya shiga ƙasashensu. Yanzu an ce ka lissafo masallatan da suke France, ka san ko nawa ne? Da nawa ne? Da ba a san su ba. Wanda suke Amurka, wanda duk ƙasashen duniya yanzu kawai ya gina masallatai ya. To wannan haka ne lamarin Allah, kuma shi ya ɗauki ɗawainiyar zai yaɗa addininsa. To wannan shi dai duka mun ji. To yau kuma ayar da za mu tashi, Allah na gaya mana fadarhum fi ghamratihim hatta hin. Wayannan kafiran da suke ta ƙoƙarin su ga wato sun ɓata wannan hanya ta musulunci, sun kawo rigingimu, sun kawo fitina cikin musulunci, sun hana addinin Allah a yi shi. To Allah ya ce fadarhum, ƙyale su, barni da su. Ba su sun iya ba, suna da ƙarfi, suna da komi. Allah ya ce ƙyale ni da su. Fadarhum fi ghamratihim, ƙyale su cikin wannan ɗimautar tasu. Ghamra yana fasartuwa ko jahilci ko ɗimauta. Kamar yanzu ghamra, in mutum ya zo faɗa cikin ruwa, ruwan da sun fi shi yawa sun kere shi, sun wuce shi, ya zai aka kawai nema ceto zai ta nema. In ba a samu wanda ya cece shi ba, shi kenan. To ana ce mashi khamar, irin wannan ruwa masu yawa. To dan jahilcin su shine ake ka kalmata ce ƙyale su cikin wannan khamar, cikin wannan halaka ce dama ko Ai duk wanda ka ga wannan ba wanda ya ci ba an samu wanda ya ceci halaka zai ko. To haka suke cikin ghamara, cikin ghamara suke, inji Allah ke. Ƙyale su cikin wannan ghamara, cikin wannan jahilcin, hatta hin, har zuwa mutuwarsu. Hin yana zuwa fasarar mutuwa, har zuwa lokacin da suka mutu za su gamu da mi? Azaba ta Allah. Kaga wannan irin wannan umarnin zarhum, umarni ne Allah yake badawa, amma fa tahdid ne. Menene tahdid? Kama ana maka hannunka mai sanda, kana ta abin da ka ga dama a duniya, kana ta kawo matsaloli game da tafiyar da addinin nan, Allah na ce a ƙyale ka. Ƙyale wannan ai ba shi kenan ba ko? Shi ne ake ce mata tahdid, banko ne, hannunka mai sanda ne ake. Shi ne Allah sai ka ji wurare wurare na ce zarhum yakulu wa yatamatta'u wa yulhumul amal. Bar su su ci su sha su ji daɗi. Bar su, qul tamatta bi kufrika qalil. Ka gaya mishi ka ji daɗi da kafircin ka ɗan lokaci. Zarni wal mukaththibina ulin na'ama. Kaga duka irin wannan umarni ne, ƙyale ni da su. Wa'annan masu ƙaryatawa, wa'anda Allah ya ba su wadata, barni da su. Ɗan lokaci ne kaɗan Allah ce za na kama su. A yahsabun, yanzu su a zatansu, su wa'annan kafirai a zatansu, annama numudduhum bihi min malin wa banina nusari'u lahum fil khairat. Wai a zaton su kafiran nan, wannan dukiyar da muke ba su, numidduhum bihi, abin da muke musu madadi da shi na dukiya da 'ya'ya kenan, abin da muke musu kyautar shi, mu ba su gana, mu ba su dukiya ga ta nan, mu ba su 'ya'ya. To a ganin su, su nusari'u lahum fil khairat, gaggawa ne muke kawo musu, gaggawa ne fil khairat, cikin alkhairai muke musu. Su a ganin su haka nan ne, nusari'u lahum fil khairat ne, muna gaugawa ne muna kawo musu alkhairai saboda kamar suna wani abin kirki. Gane? A zaton su haka ne kafirai, dukiyar da Allah ba su, yanzu ana cewa sun fi kowa dukiya ko, kuma ga 'ya'ya. Yanzu a zaton su wannan kawai nusari'u lahum fil khairat, muna gaugawa ne muna kawo musu alkhairai saboda mi suna wani aiki na wurin na kirki. Bal, Allah ce ba haka nan ba. Kar su ga wannan dukiyar take ta zawa, tana ta zawa, suna kafirci, dukiyar na karuwa, suna ga kamar sakamako ne aka musu na wannan fita hanyar ma da suke aka haka. Ce la sha'urun, ba su sani ba, ba su da sani ne, ba haka nan ba ne. Kar su ɗoka kan cewa dukiyar da ake ba su ko don suna yin wani abu ne. Mun gane, ba su komi, kafirci ne suke yi, kuma Allah yana ba su, kai su yi zaton wannan wani jin daɗi ne. A'a. To kaga a nan wurin za mu lura shi Ubangiji Allah Ar-Rahman ne ko? Yana jin kan muminai a duniya, yana jin kan kafirai a nan duniya. Bi ma'ana yana iya ba su dukiya fiye da yadda ya ba musulmi. A nan duniya duk wanda ya tashi ya yi ƙoƙari na nema, Allah sai ya ba shi, kowane ne. In kafiri ne ya tashi ya yi ta ƙoƙari neman duniyar, Allah sai ya ba shi. In musulmi ya yi kwance da kaya, sai ka gan shi ga yanan baya da komi. Ba a hana shi nema ba ko? Yanzu in muna magana cewa kafirai suna da dukiya, suna da kaza, suna da kaza, kahin su samu dukiya, wa ya samu dukiya? Kahin su wayewa fara wayewa? Kaga musulmi ne suka fara samuwa ga wayewa fa, ta hanyar jihadi da suka yi, suna ta buɗe ƙasashe ƙasashe na duniya. Yanzu ba ga ƙasar Iran kin nan ta ci gaba ƙwarai ko wajen ilimi da dukiya da komi. Waye fatahu Faris? Ba lokacin Umar bin Al-Khattab ba ne aka sayo ta cikin tazan daular musulunci, aka samu dukiya mai yawa, aka kawo ta nan wurin garin Madina, Aka ci gaba kuma da futuhat, balle lokacin Uthman, dukiya ga ta nan, sahabbai sai dai su binne cikin ƙasa. Suka yi ta buɗe gariruwa, kowanne gariruwa na kafirai lokacin nan tsoron su suke. Ganan suka zo suka yi wata babbar hadara a Andalus, a Spain. Komi za ka ga na ilimi, ilimin nan da ake ta magana, wani ilimin likitanci, wani ilimin yadda ake noma ta zamani, duk wannan lokaci suna da shi. Ilimin ajinna, abin da shahi yadda yaro yake, duk lokacin da likitoci ƙwararru musulmi ne. Kaga ga wayewa, ga dukiya, ga komi. To me ya kawo matsala? Lokacin da suka tashi suna ta ƙoƙari, gana dukiya ta hannunsu, kuma musulunci yana tafiya yadda suke so. Amma lokacin da dukiya ta gata nan ta yi yawa, kuma ga iko na suke iko, daɗa kowa sai so wannan ikon a Andalus. Kowa da kana ƙarƙashin wane shine shugabanka, ka ce kai ma baka yarda ba, kai ma shugabanci kake so. Musulmi suka yi ta faɗa tsakaninsu saboda abin duniya. Shikenan sai wannan faɗan da suka sai suka manta ma da jihadi da kafirai. Shikenan suka yi rauni, suka kashe kansu da kansu. Shikenan kafiran nan su kuma suna can suna shiri. Da suka shiryo kawai sai suka zo suka gama da su a Andalus. Suka zo suka samu littattafai na ilimma iri-iri. Wannan littattafai ba kai suka yi suka aje ko ta suka yi suka yi ta tarjamus, suka yi ta karatun ilimi na zamani duka, suka koya suka ƙware. Shikenan su ma sai suka komo daɗa, su ma suka shiga jihadi. Duk inda suka je sai su gama da musulmi. Kaga shine har yanzu ƙoƙarin da suke na neman duniya Allah ya ba su. Man kana yuridu harsal akhirati da ma ya ce nazid lahu fi harsa, man kana yuridu harsal dunya nuti minha. In ma ladan duniya kake so ji Allah baka zai, in duniya kake so sai a baka. Yanzu kaga sun tashi sun yi ilimi, kuma hayyo cikin neman ilimi. Haka dole ne kenan wa zai samun dukiya? Wanda ya tashi ya nema ko Allah yana ba kowa da imani ne dai sai wanda ya zaɓa yake. Amma dukiya duk wanda ya nema Allah sai ya bashi. Bismillah.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون.
Wallazina yu'tuna.
والذين يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Sai ka yi madda Madda wallazina yu'tuna ma atau.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun. Yanzu an komo kuma mutanen kirki su ne Allah yanzu ya komo yana gaya mana na kirki, waɗanda ba waɗannan ba da muka faɗi yanzu. Ya ce innal ladhina, waɗanda hum su min khashyati rabbihim mushfiqun, game da wato jin tsoron ubangijinsu. Khashiya ma tsoro ne ko? Mushfiqun masu nuna tsoron ne, tunda da ishfaq da khashiya duk suna ɗaukar tsoro. Shi dai ishfaq ya fi tsananin tsoro. In kana so kana ya fasarta ayat, wa'anda su game da tsoron ubangijinsu masu nuna tsananin tsoron ne. Ko kuwa kana so sai ka ɗauki hashiya da azab, waɗanda su game da azabar ubangijinsu mushfiqun masu tsoro ne. Mutanen kirki sifarsu ta farko kenan. Wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda su kuma game da ayoyin ubangijinsu yu'minun, masu ba da gaskiya ne. Da an ce wannan aya ce daga Allah, to shikenan sun ba da gaskiya. Wannan mu'jiza ce daga Allah, gaskiya ce, ba su ƙaryatawa. Wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, wa'anda su game da ubangijinsu Ba su haɗa kowa da shi. Gani kaga yanzu aka yi magana shirka ko an yi magana khashiya, an yi magana ba da gaskiya, kuma sai aka shirka a ƙarshe. Kenan wannan shirkar da ake magana ba wadda muka sani ba ko wadda shirkar da ake magana wadda musulmi ma cikin musulmi ana samun masu yinta. In gane wace irin shirka ce wadda cikin musulmi ma suna yinta, sai dai a tunatar da kai a ce ka bari, ba ta fidda ka musulunci. Wacce ce? Riya ko shirkul asar kenan. Tunda ya riga ya ce wallazina hum bi ayati rabbihim, su imani suna da imani, haka an komo kuma a ce shirka ba su shirka babba. Ai da mun da ya ce ba su masu imani ne, to kenan ba zancen shirkul akbar kenan, shirka babba ba su dama aka ce kenan. Wannan da aka ce su game da Ubangiji ba su haɗa kowa da ubangijin su wajen ibada, bi ma'ana mutane ne masu ikhlas. An gane su ikhlas gare su, komi saboda Allah suke yin shi. To kaga ko shi ikhlas wahala fa gare yin nan saboda Allah. Wannan abu ibada ne, ka yi shi saboda Allah, sai ka jure fa, saboda kana da nafsu da shaiɗan. Mutum ka san shi yana son yabo ko ba son yabo, mutum yana son kuma a girmama shi ko. To idan mutum bai hankali wajen ibada sai ya yi shirkul asar, tunda shirkul asar wani abu ne wanda yake ɓoye cikinmu, kamar yadda kake ga tururuwa tana yawo cikin dufin dare bisa baƙin dutse, kuma haka yake ɓoye cikinmu. Haka shi na Annabi yake cewa abin da yake jirma al'umma shi tsoron shi shine ashirkul asghar, ƙaramin shirku. Shi kuma shirkun nan sirrin ne min asrarillah fa, sirri ne daga Allah. Shine cikin hadisul qudsi ya ce al-ikhlas sirrun min asrari awda'tuhu ala qalbi man ahbabtu min ibadi. Inda nake kai shi sai zuciyar bawa, bawan ma wanda nake so. Kaga don ne kyauta ce daga Allah shi ikhlas. La yatalu alayhi malakun fayaktubu wala shaytanun fayafsidu. Malaika ma baya ganin sa balle ya rubuta, shaydan bai gani balle ya bata shi. Shine duka abin da zaka yi na ibada ne kai saboda Allah. Da haka malamai suke ba da alama mai ikhlas. Shi alama wanda yake yin in wani abu ne in dai na ibada ne yana son lada wajen Allah, to yana cikin alamomin shi, shi baya kulawa da mi da madh da zam, ba ruwan shi da madh. Abin ga ya shi saboda Allah, ba ruwan shi ka yabe shi ko baka yabe shi ba. Ka san wani in ya ba da in ba a yabe shi ba sai yana baya jin daɗi, kana musu ma ba su godiya. To daga nan daɗa shaiɗan ya fara buɗe ƙofar da za ka ɓata abinka. In gane? To shi mai alama ikhlas ba ruwan shi da yabanka. In ka yaba to wannan kuma tilka bushara mu'min, wata bushara ce da Allah kawo. Ko ba ya bai damuwa da ka yabe shi ko baka yabe shi. Kuma in yayi aikin gana alkhairi ba ruwan shi da zam, ba ruwan shi da zargi, ba abin da ya dame shi. In dai ya yi shi dai a zuciyar shi ba ruwan shi, ko ka zarge shi ko ka ce dan a yabe shi ne yake haka, shi bai damu, ita ce dan a yabe shi. To kaga wannan alama ta ikhlas. Kuma in yayi ya manta ma da aiki, ya manta shi kenan. Me yake jira? Me yaka tsoro? Ka arje ba a karɓa ba. Ya san Allah yana karɓan masu wa masu yi muttaqin, inma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To shi damuwar shi kenan, an karɓa ko ba a karɓa ba, ita ce damuwar shi. Shin Allah ya karɓa ko bai karɓa ba? To wannan kaga shine yake da wahala, ikhlas kenan, ai abu saboda Allah. Da haka sai kaga wani ko sallah yake yi, in dai akwai jama'a ya fiye kyautata ta. In shi kaɗai ne sai ta yadda ya ga dama. Akwai ikhlas. To shine ikhlas. Abinda za ka yi bainal jama'a shine za ka yi shi ko da cikin kai kaɗai ne. Yanzu ba ka ce in bainal jama'a ne cikin jama'a ka kyautata abu, amma in kai kaɗai ne ka yi shi yadda ka ga dama, to wannan baka da ikhlas.
Baka samu wannan sirrin ba min asrarillah. Sirri ne na Allah, sai wanda ya ga dama yake ba. Za ka ga mutane da yawa musulmi ne suna aiki na alkhairi, amma yau alkiyama in suka je sai a ce musu wannan aiki ya koma haba'an mansura, ya koma kamar ƙura ce bisa dutse, iska zo ya yi gaba da ita. Saboda Allah sai ya ce ai kayi ne saboda a ce kai ƙwararre ne ko gwani ne, ka iya karatun Ƙur'ani, ka iya sallah, da haka ka yi wannan. Su je wajen su waɗanda kake so su yabe ka, yau ka je can ka ga ko ka samu lada. Shine matsalar, ba zuwa ba aikin ba na alkhairi, samun ya karɓin karɓuwar shi shine yake da wuya. In ba da ikhlas, ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisin, in babu ikhlas cikin aiki shikenan. A ce kai ƙwararre ne, ka san wanga aiki, ka karance shi, ka ga yadda ake yin shi, ka ga yadda annabi ya ce a yi shi, gane, ka yi karatun shi, ka ga yadda annabi ya ce a yi shi. To in babu ikhlas ciki kuma ya zan banza, komi ƙwarewarka. Mun gane? So dole ne mutum ya kula da zuciyar shi, saboda zuciya yanzu ne za ta canza. Yanzu ka to saboda Allah za ka abunka, da ka ga wasu tana yiwa ta canza zuciya. Ka je ka yi abin da yake ba shi ba ne kuma ya zan babu lada ciki. Wallazina yu'tuna ma ataw, wa'anda su wa'irin wa'annan mutanen masu ikhlas su ne suna ba da abin da suke badawa, wa qulubuhum wajila, a lokacin da kuma zuciyarsu tana cike da tsoro. Mun gane, suna ba da abin da za su ba da kuma zuciyar tana cike da tsoro. Tsoron me take zuciya? Tana jin tsoro kenan ka aje ba a karɓa ba ko? Ga su yu'tuna ma'at, kaga ma'atau kawai aka ce suna ba da dukiyarsu bilami, ba a ƙayyade ba, ba ƙayyade ba, dukiya ba ce irin wagga da suke ba da ta zakka, ga abin da zaka ba da ga wanda a'a, yu'tuna kawai suna ba da abin da suke badawa, baya da kenan had, baya da iyaka, kawai kyauta, su dai alkhairi suke ta yi. Wajila wa qulubun wajila, zuciyoyin suna jin tsoro, annahum cewa su ila rabbihim raji'un, zuwa ubangijinsu fa su raji'un, masu komawa. Kaga irin wayannan mutane in ka diba siyakin wayannan ayoyi yayi kyau. Kaga da farko dai an nuna su masu jin tsoron Allah ne. Na biyu an nuna su masu ba da kai ne, imani kenan. Na uku an nuna su masu ikhlas ne. Na huɗu an nuna cewa su kawai ba da suke, ba haddi, tare da suna jin tsoro ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Allah sa mu cikin irin waɗannan mutane. Na'am.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
To Allah ya ce cewa irin waɗannan su ne yusari'un, su ne wanda suke gaugawa cikin alkhairai, jam'i ne na khair, cikin alkhairai gaugawa suke kullum cikin wannan alkhairai, kullum gaugawa suke su ci gaba. Saboda yanzu kaga ai fil khairat aka ce, tunda shi sara'a yana zawa yayi ta'adiya da ila ko yayi ta'adiya da fi, sari'u ila ma'fira. Wanga kamar an ce maka sari'u ila ma'fira, kamar suna gauga zuwa gafara, kamar ba cikin sa ba suke, suna neman su je. To amma ne yusari'u suna cikin alkhairin kuma suna neman su ci gaba, suna gaugawa cikin wa'annan alkhairin, wa hum laha sabiqun, su ga wannan alkhairin suna masu rige-rige. Na'am.
ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Wala nukallifu nafsan, Allah yake cewa ba mu kallafa ma duk wata rai illa wus'aha, sai abin da ta iya. Kakkare ba mu kallafa mata sai abin da ta iya. A nan wurin kenan za mu gane addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin, babu matsatsi cikin addini. Yanzu mun ba da misali ga azumi, azumin nan Allah ya ɗora mana, ya faralta mana shi. To amma ba ya ce ba kowa da kowa sai ya yi. Akwai mutanen da yake in suna cikin rashin lafiya Allah yana sabke musu azumi. Akwai wasu ma gaba ɗaya an sabke musu azumi.
To amma fa babu dubara cikin fa lamarin azumi. Kakan wasu ai dubara suke ko da azumi ya zo sai su dinga cewa ba su da lahiyar kaza, su kuma bai kai rashin lahiyar da zai hana su yi azumi. Shine matsala. Kakka ji an ce Allah bai kallafa ma rai sai abin da ta iya, kai ko ka dinga sa dubara cikin cewa wannan rashin lafiya kake ba ka iya azumi. A'a, rashin lafiya wanda ake cewa ba ka iya azumi, akwai rashin lafiyar da za ka je wajen likita wanda yake shine masanin cututtuka ƙwararre, in ya auna ya ce wannan cuta ba ta son kishirwa ko ba ta son yunwa. Mun gane, dole kana buƙatar kowane lokaci ka sha ruwa. Akwai mutanen da yake yanzu ana musu aiki na bawali misali, akwai wasu ciki sai a ce musu fa in kun zamana ba ku shan ruwa to matsala fa za ku samu wajen fitsari, aikin da aka muku sai ya koma banza. Dole kana buƙatar kowane lokaci ka sha ruwa don ka samu shi bawalin ya fita. To irin wannan ya dinga azumi. Haka in likita ya lura da cewa kamar wannan kwalki in ba ruwa yake haɗuwa da shi ba matsala zai samu, kaga dole ne zai ajiye azumin. A koda yaushe in yana da wannan cutar zai zamana ba zai yi azumin ba. Amma akwai rashin lahiyar da yake yanzu nan cikin Ramadan ne ya same ka, wannan mara da ake ce musu, takan yi kayan Ramadan ka samu lahiya, takan yi sai Ramadan ya wuce ka samu lahiya. To yanzu ba ka rama azumi? Kana iya rama azumi. Akwai wanda yake kuma shi tsufa ce ta kai inda baya iya zamana bai sha ruwa ma ba, ba iya azumi. To shi menene hukuncin shi? Shi ma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi kenan sai ya dinga ba da mutu, ko tsoho ko tsoho haka ya aka ce ko sai su dinga ba da mutu. Amma yanzu mace ce yanzu tana da juna biyu, juna biyun nan ta gaba ta iya azumi ce ko tana ban nono, ta zamana wata guda ba ta yi azumi ba, menene hukuncin? Tana rama ko ba ta rama? Ko mudu za ta fidda? Ta rama. To kun ɗauki abin da Imam Malik ya ce kenan da wasu sauran malamai. To kaga irin wannan shine sauƙin da ake magana a nan. Waladaina kitabun yantiqu bil haqq, mu dai Allah ya ce muna da kitab yantiqu bil haqq, yana furuci da gaskiya, wa hum la yuzlamun, su ba a zalunta su. Kitab nan wurin ana nufin takardar aikin kowane mu. Wannan takardar aikin kowane mu tana furuci ne, tana faɗin gaskiya ne. Mun gane, tunda dukan mu kowane yana da mala'iku masu rubuta ayyukan shi na alkhairi ko wanda yake ba na alkhairi ba. Inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Kowane mu yana da waɗannan mala'iku masu rubuta ayyukan shi. To wannan shine Allah ce kitabikin wanda za ce iqra kitabaka, ka karanta shi kai da kanka. Wanda za a ce kuma wa amma man uti fa amma man uti kitabu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda shi in ya duba ga aiki alheri kiran mutane ma yake ku zo ku diba, ku zo ku karanta. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. To amma man utiya kitabahu kuma bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri. Wanda za a ba ta hagu kuma shikenan zai dinga koke-koke. To wannan shine kitabun yantiqu bil haqqi, yana furuci ne da gaskiya. Abin da ka gani ciki na alkhairi kai kai abinka, abin da ka ga wanda ba na alkhairi ba kai kai abinka, ba a ƙara ba a ragewa. Har gara ma in kai alkhairin ana lullumka maka. To shine wa da alkitab, sai aje wannan kitab kowa ya gana shi kenan. Bal qulubuhum, na'am.
بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك ولهم أعمال من دون ذلك هم لها عاملون.
Bal qulubuhum fi amratin min hada. Allah yake cewa ba haka nan ba, zuciyoyin wayannan kafirai tana cikin jahilci, tana cikin ɗimauta, min hada, daga wannan abin da aka faɗa. Walahum a'malun, su irin wayannan kafirai suna da wasu ayyuka min duni zalika, wanda ba irin wayanda mutanen kirki suke yi ba. Gane, Hum laha, su ga wa'annan ayyuka, amilun, masu aikatawa ne. Na'am.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون. لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Hatta idza akhadna mutrafihim bil azab, Allah ke ce har lokacin da wato muka kama, muka damƙi kenan, mutrafihim, wayanda yake ‘yan jin daɗinsu, muka kama, bil azab, da yi musu azaba, idza hum yaj'arun, sai ga su suna ta neman ceto, suna ta ƙara. Yaj'arun kamar ƙara, ihu hakan ga ka shiga cikin azaba. Allah yake cewa la taj'arul yawm, kar ku dinga ƙara ta nema a agaje ku yau, innakum, cewa ku, minna, da gare mu dai, la tunsarun, ba a taimaka muku. Na'am.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون. مستكبرين به سامرا تهجرون.
Qad kanat ayati, Allah ce hakikan ta kasance ayoyin mu, tutula alaikum, ana karanta wannan ayoyi akan ku kuna ji, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta wannan ayoyi, fa kuntum, sai kuka kasance, ala aqabikum, akan sawunku, tankisun, kuna koma baya da baya, bi ma'ana kun ki ku tsaya ku ji abin da yake karanta muku. Mustakbirina bih, kuna masu nuna girman kai da shi, samiran tahajurun, wato sai ku zo kuna ta firar ku ta dare, tahajurun, kuma kuna ta alfahasha cikin wannan firar. Ana nufin kamar kafaran Quraysh, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta musu Qur'ani, amma ba ruwansu da karatu, ba su sauraren shi. Sai su zo nan wurin a nan ɗakin Allah da daddare, tunda samiran kamar firar dare ce, sai su zo da daddare nan daidai ɗakin Allah fa, su zo su yi zamana suna ta firar dare. Firar nan ba wata fira ba ce suke fa, Allah ce tahajjud, alfahasha ce kawai suke, sai sakin baki suke ga ma'aiki, sai ɓata Annabi sallallahu alaihi wasallam suke, sai ce suke kahinin ne, sahirin ne, majnunin ne, zancen da suke kenan in ji Allah a wannan wurin. Na'am.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Afalam yadabbar alqawl, tahajjuruna na ana faɗa, ana fasarta shi da alfahsha, kuma ana fasarta shi da ƙaurace ma wannan karatun na littafin Allah. Afalam yadabbar alqawl, shin ba su lura da wannan faɗa ta Alqur'ani? Ba su tsaya su lura da abin da Alqur'ani yake faɗa ne? Am ja'ahum, ko ku wai wannan ma'aikin namu ya zo musu ne, malam ya ati a ba'ahumul awwalin, abin da bai zo musu da shi ba mahaifin nansu na farko, ko haka suke tunani? Da haka nan ba su tsaya su lura da karatun nan na Alkur'ani da Annabi ya zo da shi, ko abin da Annabi ya zo musu da shi abu ne wanda yake can uwayensu ba a zo musu da shi. Ai ba su ca ba a zo musu da shi ba, ko suna nan zamana cikin garin Makka da Madina, kuma suna jin Yahuda suna zancen sa Annabi Musa, suna ji kuma annabawan da aka yi kahin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me yasa ba su tsaya su lura da abin da Annabi yake karanta musu? Am ala qulubin aqfaluha, ko zuciyar ce dai take rufe, in ji Allah. Am lam ya'rifu rasulahum, ko ba su san ma'aikinsu ba? Su kafaran Maka ba su san ma'aikinsu ba, ba su san wane ne ba Annabi Muhammad. Sun sani ko ba su sani? Ya rufu na sun san shi insha Allah, kamar yadda suka san 'ya'yansu. Kawai hasada ce da ƙeta da ƙiyayya.
Hasada ce da keta da ƙiyayya kawai su Abu Jahal da sauran kafirai suke ma Annabi sallallahu, amma ai sun san kowane ne. Shin ba su san wane ne ba ma'aikinsu? Kahin ya zan ma'aiki me suke ce mishi? In sun ce Muhammad ma ba su tsayawa, su sun ce Muhammad al-Amin. Mun gane, haka suke ce Muhammad al-Amin, amintacce ne. Duk garin Makka ba inda ake kai abu a aje ka tardo abin sai wajen shi. Sun san da wannan, kuma sun san bai taɓa ƙarya ba, ya ƙarya tun da ya tasa, ba san shi da ƙarya ba, san shi da cin amana ba, ba san shi kuma da zuwa wuraren da suke zuwa na alfasha. To wai Allah yake cewa ba su san shi ba ne, ai sun san shi kenan, kawai ƙiyayya ce kenan. Kenan yanzu Allah ba shi annabtaka shine suke masa hasada. Sun ga kamar darajojin ana tahiya tare a lokacin nan. Kakan Annabi sallallahu alaihi wasallam shugaba ne a Makka, su masu Abu Jahal suna ga su ma wani abu ne a Makka ko. To yanzu shi ya za annabi, jikan Abdul Muttalib ya za annabi, su ina za su samu annabtaka? To bari mu maka ta Musa hasada mu kiya. To shine kawai sun san shi ba ba san shi ba ne. Fahum lahu munkirun, ko ba san ma'aikin su ba, dan haka nan suke mishi inkari, suna musu, suna kyansa. Am yaquluna bihi jinna, ko suna ce a taɓin hankali gare shi ke da taɓin hankali. Lokacin da kuka kasa yadda za ku kun gina Ka'aba kuna so ku aza dutse baki, wa ya fidda ku cikin wannan matsala wadda in ba dan shi ba da kun gwabza yaƙi, kun yi kasayyar juna, tun bai zan annabin ba ne ku. To wanda yanzu kuka san kan cewa babu wanda ya kai shi iya hukunci, ya zo wani irin hukuncin da kuka ji daɗi kuka yi ta yabo, kun kuma ku ce yana da jinna ko yana da taɓin hankali. Bal ja'ahum bil haqq, Allah ya ce duk ba wannan ba ne, baya da hauka. Daman cikin wasu ayoyi Allah ya gaya musu baya da hauka, ma sahibukum bi majnun. Ko sun san shi ba san shi ba, sun san shi. Menene matsalar? Ja'ahum bil haqq, ya zo musu ne da gaskiya, su kuma ba san gaskiya. Wa aktharuhum, da haka yawancin su daman lil haqq, game da ita wannan gaskiya karihun, masu kinta ne. Dan haka kenan ba da za a yi wato su karɓe shi. Na'am.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
ولو اتبع الحق أهواءهم, inda za ta bi gaskiya za ta bi san ransu. A nan wurin kana iya ɗauka alhaqqu suna Allah ne, kuma yana ɗaukar fasarar gaskiya. Alhaqqu yana zawa sunan Allah. Cikin asma'ul husna akwai alhaq. Inda a ce alhaqqu shi Ubangiji Allah yana bin san ransu, su wa'annan mutanen na Makka, inda biyar san ransu ake a musu yadda suke so, Allah yake cewa la fasadatis samawa, da ta ɓaci, samman nan duka da sun ɓaci, wal ardu haka nan ƙasan nan da sun ɓaci, waman fihinna, da waɗanda ma suke cikin samman da waɗanda suke nan ƙasa. In dai Ubangiji Allah zai bi ransu abin da suke so shi za a yi, da ba zaman lafiya sama da ƙasan duk babu wani zaman lafiya da za a yi. Saboda menene sarransu? Shine babu ya gaskiya, duk abin da za a yi ba gaskiya ciki. To duk abin da ba gaskiya ciki kuma ina zai kai mutane? To haka nan ma ka fasarta shi da gaskiya, in gaskiya za ta bin sarransu shi ma haka nan ne. Tun daga gaskiya kuma a bar gaskiya a bisa ransu, shi ma matsala za a samu. Bal atainahum bi dhikrihim, Allah ya ce ba haka nan ba, mu mun zo musu da abin da yake alfaharinsu ne. Ko su yanzu mutanen Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo aka kashi cikinsu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, fa an yi shi cikinku, ba alfaharinku ba ne. In ba dan da Allah ya ƙaddarta A samu wannan annabin ba cikin ku balarabe, da ina za a sanin ku Larabawa? Ko ba haka nan ba ne? Da Laraba su an san su duniya, saboda wa aka san Laraba, aka san darajarsu, aka san mutuncinsu, saboda wa? To inda gaba ɗaya lokacin nan kafiran Makka sun yarda sun bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kenan ba. Shi ya zo muku ne da zikar na wani alfaharin ku ne. Bal atainahum, mun zo musu da wanda zai zame musu alfaharinsu. To yanzu kuma da aka zo aka bi aka tafi, su yanzu ba alfahari ba ne gare su. Shari'a ma gaba ɗaya da Larabci ta zo, Ƙur'ani da Larabci zo, yaran ku aka ɗauka aka zan shi ne ake magana, shi ake karatu da shi. Ba mun iya Hausa ba, yanzu mun ce Allahu akbar, mu ce Allah mai girma, shikenan da Hausa sallah ta yi, mu ce Allah mai girma, mu ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, mai gamamman jin kai, mai keɓaɓɓen jin kai. Menene nake fasarta? Shine alhamdulillah rabbil alamin. Amma sai ka yi shi da Larabci, ba ka yi shi da ko ka zo ka ci onon dedi yayi haka yi. Amma kaga ai zikirkin ku ne, alfaharin ku ne ku Laraba. Mun zo muku da abin da yake alfaharin ku ne. Fahum an dhikrihim mu'ridun. Sai dai a wancan lokaci an dhikrihim, game da wannan alfaharin nasu kuma mu'ridun, suna masu kau da kai. Mun gane gaya sun san wannan Alkur'ani da aka zo da shi Larabci ne, amma ba wanda suke ba, ba irin wanda suke. Sun san ya fi ƙarfinsu, ba su iya kawo ko aya guda irin shi. To kenan kaga an fiddo yaranku, an gwada muku kuma yadda yaranku zai ci gaba. Yanzu kaga duk duniyan nan abin da mutane suke so, inda musulmi suke, mutum ya iya Larabci, ya je yana Larabci. Ko akwai wanda zai ɗaga hannu ya ce ba ya son iya Larabci? Akwai wanda zai ɗaga hannu ya ce sai dai in ya yi ta ƙoƙari dai Allah ghalib, kowa na ƙoƙarin ya iya Larabci. To wannan kaga alfaharin su ne su Laraba, ku ga daman ku yaran ku ne, ba sai kun koya ba. To amma sai kuka kiya, kuka kau da kai. Yanzu su mutanen Madina, Laraba nan na Madina, bayan Allah Lansarawa, lokacin da suka ji fitowar Annabi, suka je suka gana da shi, mi suka ce? Har mu yi gaugawa mu karɓe shi, mu ba da gaskiya da shi. Me yasa? Saboda Yahudawa mun tuna suna mana cewa in ya bayyana za su zawa su yi imani da shi, su gamu da shi, su zo su yaƙe mu. Domin mu yi gaugawa mu karɓa. To me suka zanyo Lansarawa da suka karɓa abu? Wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim. Kaga sai Allah dinga yabon su cikin Alqur'ani, saboda su ne Larabawan da suka karɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma Larabawan Makka ba su karɓa ba, su fidda shi suka yi ma cikin garin gaba ɗaya. To kaga sai yanzu Lansar gaba ɗaya sai suka ɗauki Annabi suka kai shi a garinsu. Annabi ya ta musu addu'a, Allahumma arhamil ansar wa abna'il ansar wa abna'il ansar. Me yasa? Saboda sun yi abin da yake su wa'yancan na Makkan ba su yi ba. To haka ne Allah yake cewa mun zo musu da abin da yake alfaharinsu ne. Fahum an dhikrihim, su game da wannan alfaharin nasu sai ga ya mu'ridun, suna masu kau da kai. Na'am.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين. وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم. وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Am tas'aluhum kharaja, koko kana roƙon su lada ne? Kiran da kake musu, saƙon da kake isar musu, in ka isar musu cewa kake su baka lada? A Annabi sallallahu alaihi wasallam baya neman lada ko? Fa kharaju rabbika, saboda ya san ladan Ubangijinka khair, wato shi yafi, wa huwa khairur raziqin, wato shine fiyayyen masu arzitawa. Wa innaka, cewa kai, Ya Rasulallah, latad'uhum, lalle ka kana kiran su ne ila siratin mustaqim, zuwa ga wata hanya, hanyar nan miƙaƙƙa hanya ce. Wa innal ladina, cewa wa'anda yake la yu'minuna bil akhirah, wa'anda yake ba su ba da gaskiya ba da lahira, anis sirat, game da wannan hanya miƙaƙƙa, lanakibun, wato masu ƙetarewa ne. Maimakon su bi hanya wadda yake gata miƙaƙƙa, sai suka ƙetare suka hau wata hanya wadda yake ba miƙaƙƙa ba. Na'am.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Na'am.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون. حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Walau rahimnahum, Allah yake cewa idan muka ji tausayinsu. Kasan ɗan adam wani lokaci sai ya baka tausayi. Wa'annan kafiran Allah yake ce in muka ji tausayinsu, wa kashafna ma bihim min dur, muka yaye abin da ya same su na cuta, cuta ta yunwa, ko ta zan yunwa ce ta same su muka yaye, ko ko kashe su aka yi aka kamo su kama a yaƙin Badar, ko ko a lahira muka azabta su, lalajju. In kamar nan duniya ko da yunwa ce ta same su, muka zo muka yaye musu wannan yunwa, muka kawo musu abinci, lalajju, sai kaga kuma sun zarce, shine lalajju. Da sun ji sun ƙoshi kuma lafiya ta samu, sai kaga kuma sun zarce fi tughyanihim, cikin ɓatarsu, ƙetare iyaka kenan, tughyan ɓata kenan. Ya'mahun, suna ta kai da kawo ba ruwansu, su samu dai lafiya. Da sun samu lafiya to shi kenan, ba zancen kuma su komo su yarda. Walaqad akhadnahum bil azab, Allah yake cewa lalle hakikan waɗannan kafiran na Makka mun kama su da azaba. Azabar da ake nufi, kasan sun taɓa faɗa cikin matsala, kafiran Makka sun taɓa faɗa cikin yunwa da fari, har suka kai suna cin masai su Abu Jahl, su Abu Sufyan, sauran mutanen su duka suka faɗa cikin wannan matsalar yunwa. Annabi ya musu addu'a, suka faɗa cikin wata irin yunwa da fari. Kuma lokacin da Thumama ɗan Usala ya musulunta, ya ce ba su ba ɗauko alkama garin shi, tunda suke ƙiyayya da annabi, to shi kuma suna zuwa garin shi suna ɗauko alkama, ce daga yau da yan musulunci ya ce babu. To kaga wannan lokaci da suka faɗa cikin azaba, suka ga Allah ghalib, ga sunan za su mutuwa, sai Abu Sufyan ya je dinga gama annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah da zumunta da tausayin da aka ce kana da, da cewar da aka kai rahmatan ne lil alamin. Abu Sufyan haka haka yake cewa kai fa rahama ne lil alamin, ka dibe mu za ka za mu halaka. To kaga nan wani an kama su da azaba kenan, ba abin da suka iya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi roƙo, suka samu ruwa, suka samu abinci. Amma da abincin ya samu, Allah ya ce famastakanu li rabbihim, sai suka ƙi ba da kai ga Ubangiji kuma. Famastakanu, ba su ƙasƙanta ba, ba su aje kansu ƙasa ba ga Ubangijinsu, ma tadarra'un, kuma ba su zo suka zub da kai ba suka yi godiya ga Allah. Gane? Sai suka koma kenan kafircinsu da shirkarsu. To hatta idza fatahna alaihim baban za aza idza hum fihi mublisun. To kaga kenan su wa'annan mutanen na Makka, kafiran Makka, inda wasu ne Allah ya nufi su da su shiriya, da sun fahimta. Saboda me yasa? Saboda wani gari ne Allah ya kasu baladan aminan ake ce mishi. Gari ne amintaccen gari. A lokacin nan can da Wanda ya fi ƙarfi shine yake zauwa ya ƙwace wuri. Sun sani haka na wannan lokaci kafin musulunci ya zamana. Yanzu nan kewayensu ai suna gani. Duk waɗanda suke da ƙarfi sai su zo su tardo ku cikin dajin ku, su zo su kashe ku, su ƙwace dukiyarku, su tafi da yaranku. Haka ake. Amma garin Makka baka isa ba kai ka shigo lokacin. Sun zo nan sun taru na a haram. A wancan lokaci a jahiliya ma, ko kai komi rashin imanin ka wancan lokaci, ba ka shigowa baladan aminan ka zo ka ce ka yaƙe su. Allah ya amintar da su, kamar da ya sabu kul ilafi Quraish ilafi rihlati shita wa sayf. Miyace falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Allah ya ciyar da su, ya ba su abinci, kuma ya kawo aminci cikin wannan gari. Baka isa ba ka zo ka yaƙe su cikin wannan gari. Kai ko biyo ka aka yi daga garinku, maƙiya suka biyo ka, ka shigo cikin garin Makka ka tsira, sai a ƙyale ka sai ka fito kuma. Bale su mutane suna darajanta su, da an ce wanga ɗan haram ne, a shi kenan, mutane ne masu daraja. Kuma sun ga yadda Abraha ya kawo musu hari, zai hal inda lokacin nan Allah ya ƙyale Abraha ya gama da su, ya roshe, ina za su, ina mutuncinsu, ina girmansu. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kaga Allah ya kare musu garinsu, ya kare ɗakinsa. Suka fito da har sun gudu, da Abraha ya zo tsaya suka yi tarban shi suka yi. Kaga duk guduwa suka yi saman duwatsu suna kallon me za a yi. Sai Ubangiji Allah hallaka Abraha da sojina duk gaba ɗaya. Kaga mutane ne wanda yake inda Allah ba su tunani mai kyau ba sai sun yi jayayya ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake ce hatta idza fatahna alaihim baban. To haka ne har lokacin da fatahna alaihim muka buɗo a kansu kuma baban, wata ƙofa, za azabin shadidin, wadda wannan ƙofa ma'abuciyar azaba ce matsananciya. Sai naushe za a buɗo ta? Wannan ta duniya dai ana ta gyara musu, ana ta gyara musu, suna koma ga shirka. To akwai wata ƙofa in an buɗo ta ba a rufiya. Shine in suka mutu da shirka suka je suka tar da Allah. Kenan a nan wurin an buɗo musu wata ƙofa za azabin shadidin, wadda yake ma'abuciyar azaba ce matsananciya. Izahum fihi mublisun, sai ga su cikin irin wannan lamarin da suka samu kansu mublisun, sun yanke tsammani. Ba zancen yanzu su yi kamun kafa ko a ƙyale su a kawo musu jin daɗin kuma su koma shirka. In an je lahira ai shi kenan, ba zancen kuma yanzu a gyara musu. To shine Allah yake gaya musu lokacin da aka buɗe wannan ƙofa ba zancen ceto. Shikenan su da kansu sai su ɗebe tsammani. Allah ya gyara mana, Allah ya ba mu imani, Allah ya taimake mu. Nan za mu tsaya insha Allah, lokaci yayi. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah ba mu lada. Inda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Nas'aluhu ta'ala ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifaan min kulli da. To kayan mu yi addu'a, in akwai tambaya sai a yi.